Tabbas Biliya ba ɗan PDP ba ne, ya shigo PDP ne ta taga. Lalle tabbas ba gaskiya ba ne, babu local government kwara guda da muka taka da Biliya zuwa wurin yaƙin neman zaɓe. Wanda lokacin bayan mun ci zaɓe ne duk an gama abubuwan da ake, ina ma bayani, ka gane ko? Da aka ci zaɓe sai 'yan uwan suka nuna suna da sha'awa da tafiyar su rako mu gurin rantsar da mai girma gwamna. To a lokacin akwai ma mutanen da na zo suna ɗan jijiyoyin waya na shi, suna son su ga laifin shi marigayi na, bayan duk sun gama wahala zai jawo kannan shi da yannan shi zo a zo a yi tahiya da su.
To, assalamu alaikum. Da farko ina ƙara godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai kowa mai komi, wanda ya ƙara dawa da ni a wannan gida akan sha'anin siyasa kamar yadda ka ambata. Na zo wannan gida ne domin in yi bahasi ko kuma mayar da raddi akan maganar da Honorable Bilyaminu Abubakar Sodangi ya zo ya yi a wannan gida. Kasancewa ya zo na farko, na zo na biyu, ya ƙara zuwa kuma na uku, ni kuma gani na dawo na huɗu. To, alhamdulillahi, kamar yadda ni zo wannan gida, kasancewar duk abubuwan da an kai na san an yi su, shi ma ya san an yi su. To amma kasancewar ni ba ma'abuci zaune ba ne Maradun, shi yasa na zo wannan gida domin in gabatar da shaida, wanda kusan shi kai ne cikin jawaboba ne ya ce Nura Sani Maradun shi ma shaidu ne akan wasu abubuwa. Kasancewa haka ni taho da shi Malam Nura domin ya yi bayani filla-filla akan abubuwan da shi Biliya ya zo ya yi a wannan gida.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum yan uwana musulmi, musamman al'ummar garin Maradun. Sunana Honorable Nura Sani Maradun, wanda musamman mutanen Maradun babu wanda bai san wannan fuskar tawa ba. Na zo ne kan wasu abubuwa da ke faruwa da mu a garin Maradun, kusan Maradun South, wanda Honorable Bilyaminu Abubakar Sodangi ya zo ya yi wasu bayanai wanda ni ban gamsu da su ba.
A bayanan da Honorable Bilyaminu zuwa nan kafa ya yi maganganu da dama, amma za mu so mu ɗauke su dalla-dalla, musamman muhimmai kwara uku waɗanda ya bayyana ma duniya cewa shi tabbas halittancin ɗan jam'iyyar PDP ne, wanda ya yi rajistar zama ɗan jam'iyyar PDP tun shekara ta 2022. A lokacin shi kai ne a mai girma gwamna mai ci a yanzu bai ma a zama ɗan takarar PDP ba. Me za ka ce akan wannan kirari da ya yi, wanda tun a farko kun ta cewa ba asalin ɗan PDP ba ne?
Tabbas Biliya ba ɗan PDP ba ne, ya shigo PDP ne ta taga. Saboda abin da ya sani ce haka, lokacin da muka yi gwagwarmaya ta PDP, a lokacin da mai girma gwamnan jihar Zamfara da Dauda Lawal Dare ya fara buɗe kamfe a garin Ƙaura, babu wanda, duk wanda ke yawo local government 14 da aka yi kamfe, babu wanda bai sani ba, babu wanda bai sani tare da marigayi Alhaji Shafi'u Abubakar Maradun ba.
Yayansa kenan.
Yayan shi Honorable Bilyamin Abubakar Sodangi. Ni ne na hannun damar shi, wanda duk abin da zai yi a cikin wannan siyasa ni ne mutum na farko da yake fara tunkara kafin ya je ya nemi wani. Mun yi siyasa lokacin su Bila na ɗaya daga cikin mutanen da ka ɗauka mu mahaukata, sanadiyar gwamna mai ci lokacin Bello Matawalle na cikin garin Maradun. Suna ɗaya daga cikin waɗanda suka nuna muna ba mu san me muke yi ba, ba za su iya ma siyasa mu ba. To ana nan ana nan Allah ya ba mu nasara. Babu local government da ba mu je ba, local government 14, har da ƙarin da an kai
da kuma tare da shi ko kuma?
Ba tare da Biliya ba. Hasali ma lokacin APC suke yi da shi da sauran yanyan shi da ke garin Maradun. Kusan yayan shi na farko wanda shine babban wansu shine sakatare na jam'iyyar APC a lokacin. To lokacin da marigayi Alhaji Shafi'u Abubakar ya fito yana siyasar PDP, babu irin kalubalen da bai sha ba a cikin gidansu ma. To da ƙarshe dai har Allah ya bamu nasara. Sanadiyar zuwan Biliya PDP, lura da mai girma ciyaman, sabon ciyaman party da aka naɗa, Honorable Jamilu Magayaki, ya je Maradun.
Idan duka ƙasa ga 'yan watanni kaɗan.
Ƙasa ga wata guda nake ma magana. Ya je Maradun wurin ziyara. Wayewar safiya wasu mutane daga cikin 'ya'yan jam'iyyar mu ta PDP suka ga suna da ra'ayi da shi Biliyan ya zaho ya yi masu takara Maradun Saba sanadiyar wasu abubuwa da na gudana. Shi at musababin tahowar Biliya a jam'iyyar PDP. Abu na biyu, ya zo jiya na ga ya dan saki wasu bidiyo ya waɗanda yake nuna cewa
Tabbas akwai bidiyo da ya kawo muna waɗanda nuna ce da cewa da shi aka yi dukkanin fafutukar da an kai, wanda foto na farko yana nuna shi a wani gidan mai inda suke nuna ga su sun fito za su yaƙin neman zaɓe. Hoto na biyu kuma ga su kan hanya zuwa rantsar da gwamna mai ci a yanzu. Hoto na uku kuma yana nuna ga su sun zo gidan kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida a Kaftin Mai Riga.
To alhamdulillahi, zan fara ma magana akan bidiyo na farko da ya saki. Bidiyo na farko da ya saki lokacin da yana selfie a garkar Honorable Marigayi Alhaji Shafi'u Abubakar Maradun ne, ma'ana yayan shi.
A na farko a gidan mai ne.
Gidan mai, akwai gidan mai Maradun, wanda lokacin bayan mun ci zaɓe ne duk an gama abubuwan da ake, ina ma bayani, ka gane ko? Da aka ci zaɓe sai yan uwan shi suka nuna suna da sha'awa da tafiyar su rako mu gurin rantsar da mai girma gwamna. To a lokacin akwai ma mutanen mu da na zo suna dan jijiyoyin waya na shi, suna son su ga laifin shi marigayi na, bayan duk sun gama wahala zai jawo kannan shi da yannan shi zo a zo a yi tahiya da su, wanda bai dai samu tsaye da su ba a lokacin saboda abubuwa sun yawa. A lokacin shi wannan Bilamin Abubakar Sodangi ya samu yayi wannan bidiyon a gidan mai na Maradun Kwando da muka zo mu sha mai. Tabbas wannan tafiyar da shi muka yi ta zuwa wurin tsawa. Bidiyo na biyu wanda ya saki ni garkar gida, ni nisa kiɗi a lokacin kamin mu tashi fitowa za mu zo nan Gusau wurin harka askarawa da aka yi. Lokacin ya ɗauki wannan bidiyon bayan ma gwamna ya ci zaɓe har an yi askarawa. A lokacin ya saki wannan bidiyon, ya yi wannan bidiyon shi da kanshi. Kaga bayan duk mun gama gwagwarmaya kenan ta cin zaɓe.
Kenan wannan na nuna cewa dukkanin ƙananan hukumomin mulki 14 da ke jihar Zamfara da kun taka da ƙafafunku, wanda ya bayyana cewa duk da shi an kai, ba gaskiya ba ne.
Lalle tabbas ba gaskiya ba ne. Babu local government kwara guda da muka taka da Biliya zuwa wurin yaƙin neman zaɓe.
To a lokacin Ka san yawanci za ka ga idan a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe akwai mutane da su nuna a yi da su kai tsaye, akwai wanda za su nuna cewa za su yaƙi wannan tafiyar.
cikin jihar Zamfara.
Shi Honorable Biliya wani ɓangare yake ciki?
Ni ina tabbatar ma yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda suka yaƙe mu a tafiyar, wanda zan iya ma rantsuwa da cewa Biliya APC ya zaɓa a lokacin zaɓe.
A bari mu zo ga maganar mu kusan ta ƙarshe, wadda ya yi magana cewa an kawo ma 'yan uwa na yi tallafi, ko in ce a iyalan marigayi tallafi, wanda su ba su ma ya godiya a kai ba, kasancewar tallafin bai ta hakara karyawa, kuma madadin su kai har a gidan iyaye ne ko kuma su je gidan iyaye ne su yi gode, su yi jaji, ba a tahi ba. Wanda har ya bayyana cewa duka-duka 10 kgs ne, a ma'ana buhun shinkafa 10 kg kwara 40 an hakawo, wanda sai an haɗa 10 kg biyat yake ba da buhu ɗaya, wanda an ka haɗa gaba ɗai duka-duka dududu matan su huɗu an ba su buhu 5 na shinkafa, wanda ko in ce buhu 4 na shinkafa, wanda yanzu haka ma maganar da aka yi akwai 'yarsa, ko in ce akwai ɗaya daga cikin matansa waɗanda sun rabu da ita, wanda ita tana da ma 'ya'ya amma ba a kalle su ba. Me za ka ce akan wannan tallafi da ya ce bai ta haka kara ba da gwamnati Zamfara ta kawo?
So alhamdulillah, dama yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara kawo ni nan gurin. Tabbas a lokacin da marigayi ya rasu an yi kwamiti na sakatare sport Ishaq ya zo da kanshi har cikin garin Maradun. Don ban mancewa ina kwance aka ce man ga shi nan ya zo, na fito na same shi garka. Na ce barka da zuwa, ya ce man, ya ce sako ne aka aiko shi daga gidan gwamnati, in ji Kabiru Lawal Dare.
Ga abin da yake Yawa, na shinkafa.
Kanan gwamna.
Ya tambaye ni matan Alhaji guda nawa ne, nace mashi matan shi guda huɗu ne. Ya ce ga buhu biyu biyu nan a basu masu ɗauke da 25 kgs, tabbas buhu takwas kenan. Mu yaran shi da muka yi siyasa, ya ce mu ɗauki ga buhu 10 nan a sauke muna mu raba ma mutane waɗanda muka san mun yi siyasa tare da su. An tallafi na biyu wanda mai girma kwamishinan mata Dr. Nafisa Muhammad Bako ta jagoranta, an kai wannan 10 kg da yake magana, kowace mace ta amfana da buhu goma goma da naira 100,000 100, wanda ni aka hannunta ma kuɗin naira 400,000 da kuma 10 kgs buhu goma goma ni hannunta ma kowace mace da hannuna. Haka kuma aka yi, suka ƙara ɗaukar naira 200,000 suka ba mu, suka ce mu ƙara raba mu bayan Allah nan da muka san mun yawo tare da su, dan su ma a taimake su, a fara taimakon su tun wannan lokacin kafin mu ga abin da Allah zai yi gaba. Lokacin ne ita mai girma kwamishina ta ma alƙawarin cewa za ta ɗauki ɗiyan marigayi Alhaji Shafi'u karatu manya, dama su biyu ne yake da su. To alhamdulillah, yanzu ma magana gada nake ma ɗayan ta ɗauke shi yana Maiduguri wurin karatu cikin ikon Allah, kuma muna nan muna jiranta, insha Allahu ba da daɗewa ba ɗayan ma tana magana ɗaukar shi ta kai shi wani gurin kamar yadda ta alƙawanta gwamnati za ta yi. Alhamdulillahi. Da dama alhamdulillahi, lokacin da shi Ishaq ya zo zuwa na farko, mun yi magana da shi na duk abun da ya shafi gidan marigayi idan ya tashi, dan Allah in dinga kiran shi in gaya mashi. A nan ya ma alƙawalin cewa gwamnati za ta ɗauki nauyin karatun ɗiyan Alhaji insha Allahu har Allah ya gwada masa son kammala karatunsu, ko da gwamnati ko ba gwamnati. Wanda yanzu haka muna kan magana da shi Ishaq na sauran yaran, ana nan yana bincike ya gano cewa ta wace hanya za a bi a ci gaba da biyan kuɗin karatunsu ga baki ɗayansu har yadda al'amari ya kasance, mu ga abin da Allah zai yi gaba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.